Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنت بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. النبي شعيب عليه السلام يا وأصحاب ليك وأزي yana ce musu auful kaila wala takunu min al-mukhsirin wa zinu bil qistas al-mustaqim ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تأسوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنتم المسحرين. Suka ce kai dai an maka sihiri hankalinka baya jikinka. Wa ma anta illa basharun misluna, cewa da kake kai annabin Allah ne, to ya Shu'aibu ma na kasira mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa walau la rahaduka larajamnaka. Ba ma fahimtar irin maganganunka, muna tsammanin ma ƙarya kake, wa inna zunnuka lamin kazibin.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Fa asqit alaina kisfan min as-sama'i in kunta min as-sadiqin. Ba ka ce idan mun ki karɓan maganarka za a yi mana azaba ba, to ka yanko mana wani yanki na sama zo ya kife mu in maganarka gaskiya ne. Na? To bismillah, zo kusa. Ka daga hannunka. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, ka ce ka tabbata Allah shi kaɗai ne, shine ubangijin komi da kowa, shi yayi komi, shi kowa, shine Ubangiji da ake bauta masa da gaskiya da cancanta. Mun ka ce ka tabbata ka yarda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma ka ce ka tabbata ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya halicce shi da uwa babu uba, kamar yadda Adam ba uwa ba uba. Ka tabbata abin da ka faɗa ka yarda da shi? Ka yarda ko? Ka yarda ko? Yawa. To kace alhamdulillah, ka zama musulmi kenan daga yau. Duk abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka, duk abin da ya haramta ga musulmi ya haramta akan ka. Za ka yi wanka ka kama sallah, sallah biyar kullum, kuma daga yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Rana ta faɗi kai niyan za mu ƙarasa wannan azumi tare da kai. Kuma Allah ya baka dukiya ka yi zakka, Allah ya baka dama ka je ka yi haji. Duk abin da ba ke wajen musulmi kamar shan giya, kamar cin naman alade, duk ba zai duk ba a yi yanzu. Kuma muna maka murna. Me ya sunan ka na da? Christopher. To yanzu me kake so a sa maka nan sunan musulmi?
Muhammad Kabir.
Muhammadu Kabir, ma da Muhammad. Muna maka murna Muhammad Kabir. Muna maka murna. Za ka je a koya maka yadda za ka yi sallah. Ka tambayi masaukin mu, za mu baka wani yadin da za ka ɗinka riga da wando ko? Insha Allah. Muna maka murna. Muna congratulations.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة.
إنه كان عذاب يوم عظيم.
Fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmin zulla innahu kana azabu yawmin azim. Ya Rasulullah, kamar yadda abu yake faruwa gare ka dai, faqad kazzabu fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastazi'una. To haka dai dukkan annabawa ƴan uwanka an ƙaryata su. Kaji mun ci kazzabat adul mursalin, kazzabat samudul mursalin, kazzabat qaumul mursalin, fa kazzabuhu, sai suka ƙaryata Annabi Shu'aibu. Fa akhadhahum azabu yawmiz zullati, sai wata irin azaba ta ranan inuwa, wato ranan laima, ta kama su. Innahu kana azabu yawmin azim. Kar kai tsammani wani abun kirki ne ranan inuwa, ranan laima, wata azaba ce ta wata rana mai girman gaske. Su ashabu laika da suka yi duk wannan abu da Annabi Shu'aibu, suka yi musulunta, suka inda shi maganarsa gaskiya ne, suna tsammanin ma ƙarya yake yi. To sai aka jarrabe su da zafi, zafi, zafin rana, zafi ko ina, duk inda aka shiga zafi, babu iska ko kaɗan. Sai suka bar gidajen suka koma filin daji don su samu iska. To ana nan da rana ta yi, sai aka kawo musu wata inuwa, inuwa mai sanyi, mai duhu, mai sanyi. Sai ku suka ta kiran junansu, ku zo ga inuwa mai sanyi, ku zo ga inuwa mai sanyi. Sai da suka ƙare taruwa ƙarƙashin wannan inuwa su kafiran, sai inuwa ta zama wuta ta rufe su. Wannan shine azabu yawmin zulla, wato azabar ranar inuwa kenan. Innahu kana azabu yawmin azim.
قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Da suka karyata shi, sai Allah ya kama su da wannan irin azaba ta ranar inuwa. Wannan rana wato da aka sa musu girgije ko kuma aka sa musu laima ɗin nan, ba ranan jin daɗi ba ne, azaba ce ta rana, ranan azaba. To su abin da aka halakar da su kenan. Amma su Madiyana, su ƴan uwansu kafiran makwabtansu, su kam ihu aka yi musu suka hallaka. Innahu kana azaba yawmin azim. Qala rabbi alima ta'malun fa akhadha azabi. Ubangiji na ya san abin da kuke aikatawa, saboda haka ne cewan ku ƙarya nake yi, a saukumin da azaba, Allah yana sai da abin da kuke yi. Fa akhadha azabi zulla innahu kana azaba yawmin azim.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. A cikin wannan kissa ta Annabi Shu'aibu, kissa tsakaninsa da ashabu laika har zuwa inda muke yanzu nan, hakika ya isa aya. Kafirai su karyata manzo, su ta masa baƙaƙen maganganu, ƙarya kake yi, in magana ka gaskiya ne a sako mana azaba, kamar yadda mutanen ka kafirai suke cewa in kana haza huwa al-haqq min indika fa amdir lana hijaratan min as-sama'i wa itina bi azabin alim. To kaji ba kai kada ka fara gaya irin wannan maganganu ba. To wannan ya isa aya. Allah ya halakar da su, ya tsaye Annabi Shu'aibu da shi da mutanen da suka imani da shi. Wannan ya isa aya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minina, kamar yadda muke faɗa maka da ya Rasul, am tahsibu anna aktsaruhum yasma'una aw yaqilun in hum illa kalan am bal hum adallu sabilan. Yawancin su wasu zama mu'minai ba. Kullum Qur'ani ya ga mana walakin aktharun nasi la yu'minuna. Wa inna rabbaka, sai Allah Ubangijinka, lahu shine al-aziz mabuwayi, mabuwayi, ar-rahim mabuwayi mai karya kafirai da ƙarfinsa da izzarsa, ar-rahimu mai jin tausayin bayinsa muminai, mai tsiratar da su yin azaba ta sauka kan kafirai.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Wannan inda kissoshin nan suka tsaya kenan su guda bakwai: kissar Fir'auna da kissar Annabi Ibrahim, Da kissar annabi Nuhu, da kissar annabi Hudu, da kissar Annabi Salihu, da kissar Annabi Ludu, da kissar Annabi Shu'aibu, wannan ta zo ta ƙarshe. To yanzu za a koma a ɗauko inda aka ajiye lokacin da kafirai suke ce masa, laula nuzila hadha alquran jumlatan wahida, me yasa ba a saukar da qur'anin nan gaba ɗaya ba? Laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida, me yasa ba a saukar masa da qur'anin gaba ɗaya ba? Sai aka kakkasa har shekara 23 aka yi aka saukar da alqur'ani. Shekara 23 lokacin da zai sauko ya sauka gaba ɗayansa ne shi alqur'ani, har abin da zai yi rakiya ya koma, domin akwai ayoyi da yawa wanda suka sauka aka sake ɗauke su. Akwai ayoyi da yawa wanda suka sauka, kamar misalin suratul lam yakun ɗin nan, da doguwar sura ce aka ɗauke ta, abin da ya sauran nan shi kaɗai ya saura. To duk gaba ke da an saukar da wannan alƙur'ani a sama ta duniya ne, to sai aka ajiye ana karkasawa, in kaza ya faru a aiko da kaza, in kaza ya faru a aiko da kaza, in kaza ya faru a aiko da kaza. Ta lokacin da aka yi wannan tambaya, manzo Allah ya an bashi jawabi takaitacce da aka ce laula nuzila lil qur'an jumlatan wahida, Allah ce kazalika lisabbita bi fu'ada wa rattalnahu tartila. Haka ne mun yaka ne don mu tabbatar da jin daɗin zuciyarka, ka karɓi wannan a hankali, in ka kiyaye mutanenka sun kiyaye, a sa ake kawo wani a cikin shekara 23. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da sahabbansa Qur'ani da fassaran Qur'ani gaba ɗaya. Saboda haka ne idan an saukar da shi gaba ɗaya, to sai ya zama da makaranta kenan, kullum a zo a yi karatu a koma. Amma wannan kullum Jibril na zuwa daga Allah, sabon labari na zuwa daga Allah. Domin Jibril ya sauka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shekarun na 23, ya zo wajensa sau 27,000 sallallahu alaihi wasallam. To da rana ɗaya miko littafin ya tafi ba, kaga shi kenan sai ya zama zauren karantarwa kawai, ai ta karantarwa kamar yadda mu muke yi. A annabi kullum yana tare da magana daga Allah sabuwa fil. Zuwan Jibril shi ma aiki ne, amma zaka ji Allah da kansa ne yake ba annabi ilimi. Wannan sura za ta faɗi cewa Jibril ne ke kawowa, surar gaba ko za ta ce Allah ne ke sanar da annabi Qur'ani da kansa. To sai yanzu a ba da amsa, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wannan alqur'ani wallahi saukarwa ne daga ubangijin talikai, daga nan aka saukar maka da wannan alqur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, wato ya yi amfani da nazzala din kenan, nazzala tanzilan, amma da anzala ne sai ce anzala inzalan. La tanzilu saukarwa ne na rabbil alamin, ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul aminu, a ruhu mai tsarki amuntacce mala'ika Jibrilu shine ya sauko maka da wannan alqur'ani, ala qalbika litakuna minal munzirina, ya saukar da shi a cikin zuciyarka don ka zama daga cikin masu gargaɗi, sallallahu alaihi wasallama. Nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi lisabbita.
بلسان عربي مبين.
Bilisanin arabiyyin mubin, an saukar da shi da harshe na larabci mai yin bayani. Shi kalbu ɗin nan zuciya, wato shi ɗan adam, shi wannan zuciya da ake faɗa ɗin nan wata zuciya ce a cikin wancan jiki na ma'ana, ba wannan ƙwayar zuciyar da ake cewa in ta ciwo za a cire a dasa wata ba, ba ita ake magana a nan ba. Akan zo a yi magana da zuciyar wannan naman da yake cikin ƙirji shine zuciya. Wani lokaci akan faɗi duk da ƙirjin gabaki da huslewa fi suduri. To wani lokaci zuciyar za a ce, amma ainihin jikin ɗan adam ɗin nan, wannan gaɓoɓi da muke ganin su a jikin ɗan adam ba su ne ɗan adam ɗin da ake magana da shi akan yi bari ba. Shi ɗan adam ɗin da ake magana da shi akan kayi ka bari yana cikin wannan ɗan adam ɗin ne, wannan buhunsa ne ko kuma abun hawansa ne. Domin duk mutumin da ka sani in ka zo ka samu yana bacci sai ka ce ai yana bacci, sai ka tafi. Amma in kana jinyar mutum ne sai ka ji numfashinsa ya fita ya bar jikinsa, ai ya tafi, wani ya tafi ya bar mu. Amma kuma ga wanin da ka sani dai gashi bai tafi ba.
Ashe kenan wanin da yake cikin wannan wanin shine dama abun magana, ba wannan zuciyar ba. To da Allah ya haɗa waɗannan jikuna guda biyu, shi ɗan adam ɗin, ruhin ɗan adam ɗin da wannan jikin ɗan adam ɗin, sai ya zama kaman wani ƙwararren ma'aikaci ne, masani mai ilimi, aka ɗauko shi aka haɗa shi da wani ko wanda an naɗa shi ne saboda siyasa. Wannan jiki abin da ake kiransa political appointment ko, to wannan jiki an gayyato shi ne daga abubuwa iri-iri, nama ne, ƙwayoyi ne, ganyaye ne, man gyaɗa, man shanu, nono, mai, abubuwa iri-iri aka ci, aka tace ruwan maniyin ta wajen uwarsa da wajen uwarsa, aka haɗa da shi aka yi jikin, kuma aka tsare lokacin haila, uwarsa ba ta zubar da jini sai ta kawo ruwan hailan, jinin hailan ta zuba cikin wannan ruwa da aka haɗa, da wannan ne aka gina shi. To shi wannan jiki tun lokacin da aka so mu neman auren uwarsa, to daga lokacin ne aka so ma siyasar kawo shi, aka so mai kamfen na zuwansa, kuɗin da aka kashe, da wuraren da aka zauna aka yi magana, da ran ɗaurin auren uwarsa, motocin da aka hau, da abubuwan da aka yi duka a wurin, abincin da aka ci da abin da aka sha, duk waɗannan su ne suka yi kamfen aka kawo shi. To in an zo kuma gidan da aka zauna aka haife shi, ɗakin da aka zauna aka haife shi, gado da shimfiɗar da aka kwanta aka haife shi, kayan alar da ake kallo, duk ko menene. To wannan jiki in ya zo, to shi sai ya yi ƙoƙarin biyan bukatan waɗancan abubuwa, kuɗaɗe ne, kayan abinci ne, kayan alatu ne, don su ne suka yi kamfen aka kawo shi, shi wannan jiki. Shi kuma rai wani ƙwararren abu ne daga Allah aka kawo shi, aka haɗa su tare don su yi aiki tare. To kullum shi jikin ya tashi zai biya bukatun waɗanda suka kawo shi suka naɗa shi ne, su ne abinci da abin sha da abin kwanciya da kayan alatu da kayan jin daɗi. To shi kuma rai gwamnatin Allah ita ta kawo shi, shi kuma yana so lalle ne a yi aikin gwamnatin Allah. To sai aka haɗa su waje ɗaya, da aka yi ne ko rashin sa'a sai aka saukar da su a gidan jiki, shine duniya. To sai ya zama hankalinsa kullum shi ɗan adam ya fi kulawa da abin da zai taimaki wannan jiki, na kuɗi ne, abinci ne, abin sha ne, wurin kwana ne, wurin jin daɗi ne. To shi kuma rai yana aikin wanda ya kawo shi. Lokacin da duk wannan jiki yake neman iskan da zai shaƙa, to shi wancan jiki ko yana neman a kaɗaita Allah, tauhidi kenan. Kamar yadda in an ce wannan iska da ake shaƙa mutumin wannan jikin ya mutu, to in an ce tauhidi shi kuma wancan jikin ya mutu. Idan wannan jiki ya nemi ruwan da zai sha ya rayu, to shi ko wancan jiki ya ce ayi sallah, ayi sallah. Kamar yadda in mutum ya kasa shan ruwa, ruwan ma sai an ɓare bakinsa ake zuwa masa, yayi kusan mutuwa. To in akwai tauhidi ba sallah, to musulunci yayi kusan mutuwa. To idan wannan jiki ya nemi abin da zai sha, wanda zai zama kamar nono ko obalti ko shayi ko wani abu dai wanda ya fi ruwa ƙarfi, bai kai abinci ƙarfi ba, wanda zai ratsa jiki da sauri. Idan wannan jiki ya nemi wannan, to wancan ku ce a nemi zakka, a kawo zakka, a kawo zakka. Idan wannan jiki ya nemi abinci mai gina jiki, wancan jiki sai to ayi azumi, ayi azumi, ayi azumi. Idan wannan jiki ya nemi nama, liman istada ilai sabilan, ko wanda yake da iko, ko sai mutum mai iko ne ke cin nama. Ba taɓa ganin mutum ya mutu don bai samu nama ba. Cin nama sai wanda yake da iko. To in wannan jiki ya ce yana kanwan nama, yana kwaɗayin nama, to wancan jiki ce to aje haji, aje haji, aje haji. Da haka suke tare. Idan wannan jiki ya tashi zai cuci wannan jiki, Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Idan mutum ya ce shi ibada kawai zai ba ruwansa da cin abinci da shan ruwa da kwana da iyali, sai shari'a ta ce bata yadda ba. Wa ati kullu zai haqqin haqqahu, kowanne a bashi haƙƙinsa. Dole ne a ba kowanne haƙƙinsa. Da in gari ya waye, shi wancan jiki na ɓoye shi ke motsar da wannan, shi wannan bai iya motsi ba, sai wancan ya motsa shi, rai ɗin shi ke motsa shi, to ya motsa shi a yi sallar safe, sannan a tafi tare ya motsa shi a yi kasabi na neman abinci, na neman ilimi, na neman abin rayuwa, na amfanar da kai da amfanar da wani. A je a yi kamar awa 8 ana yi.
To in an yi awa 8 ɗin nan daga sallar safe, sai a sake dawowa kuma a yi aikin wannan jiki, sallar azhar. In an yi sallar azhar kuma sai a koma a je a huta. Shi wannan jiki bai cika yawan motsi ba, motsin nan a dole yake samun sa, kasan ƙasa ce. To sai a ce a zubar da shi wani wuri ya huta kamar awa 2 bayan sallar azhar. To shi kenan, bayan awa 2 sai a sake dawowa a yi sallar la'asar, a yi aikin wancan jiki na ɓoye kenan, sallah. Sannan ko sai a fita a je neman ilimi, a je gaida manya, manyan duniya ne, manyan ibada, manyan menene, har awa 2 rana ta faɗi kenan. Sai a zo a yi sallah, dare ya zo, rana ta fita kenan. Mala'ikun dare za su karɓi aiki, mala'ikun rana za su tashi a yi sallah. In an yi sallah daga nan kuma in za a je a ci abincin da aka tara bayan awa 1 ko awa 1 da wani abu. To shi kenan, a sai wancan jiki sai a sake yin sallah ta isha'i. Idan an yi sallar isha'i kuma sai a yi bankwana da wannan jiki da wancan jiki. Za a je a zubar da wancan jiki akan katifa ko akan gado ko akan tabarma ko a ƙasa, ya kwanta ya huta, saboda ya ini yana wahala, ya biye wancan. Shi ko wancan a sake shi ya tafi yawonsa yadda ya saba, shi rai ya tafi yawonsa a cikin malakutu samawati. Sai a sa zare tsakaninsu, don saboda idan ya tafi ba zare tsakaninsu ya mutu kenan, ba zai dawo ba, yana wahala zamansa a cikin jikin. To sai a zauna a kwanta awa 8, kamar yadda aka yi awa 8 ana neman abinci, nan kuwa za a yi awa 8 ana bacci. To sai a sake tashi gobe gari ya waye kenan. To kullum lokacin da ake cewa a gyara zuciya, a gyara zuciya, zuciyar wannan mutumin da yake cikin wannan mutumin ake so a gyara, ba wannan ƙwayan nama da ke tare da wannan nama ba. Ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. An sauka maka da wannan alqur'ani, Jibril ya kawo maka shi, ya sa a zuciyarka dan saboda kai wa'azi da shi, bilisanin, da harshe, arabiyyin, na larabci, mubinin, mai yin bayani.
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Wa innahu lafi zuburil awwalin. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Wa innahu, shi wannan alqur'ani, maganarsa tana nan cikin littattafan mutan da. Shi wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa da al'amuransa duk suna rubuce a cikin littattafan mutan da. Shi wannan harka ta musulunci ta annabcin ƙarshe, duk waɗannan abubuwa suna rubuce a cikin littattafan mutan da, a cikin Attaura, wato tsohon alkawari in ji Kirista, da Injila, sabon alkawari in ji Kirista. Duk annabi da sunayensa duk suna rubuce a cikin kowane littafi, sai dai idan mutane sun yi shawara sun goge, amma in ba haka ba yana rubuce. Musamman Annabi Isa yana cewa: "Ya bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu." Yace: "Ya ku bani Isra'ila, Allah ya aiko ni zuwa gare ku, ni na zo ne manzo daga Allah, ina gaskata duk abin da na tarar wanda ya riga ni, littafin Annabi Musa da sauran littattafan Allah da annaban Allah, duk na gaskata su. Kuma ina muku albishir, bayana akwai wani babban annabi zai zo, ku yi imani da shi, sunansa Annabi Ahmadu." Yana rubuce a cikin littattafan mutan da. Awalam yakul lahum ayatan, shi bai ishe su aya ba ne su mutanen Qurayshawa, an ya'lamahu ulama'u bani Isra'ila, malaman bani Isra'ila duka wanda suka musuluntar nan, su Abdullahi ibn Salamin, an tambaye su sun ba da labarin yadda annabi yake rubuce a cikin littattafan mutan da.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. Amma su waɗannan mutane kaddara ta riga ta bi ta kansu, wato an riga an yumƙe zuciyoyinsu, duk abin mamakin da aka nuna musu ba za su yadda su musulunta ba. Walau nazzalna ala ba'd al-ajamin, wannan alqur'ani yadda yake da fasaha da balaga ɗin nan, Da wani mutum ne ma wanda yake ba ajame ne ya kawo wannan alqur'ani, ba balarabe ba ne, ma kanu bihi mu'minina, duk da haka ba za su yarda su yi imani da shi. Kazalika salakna fi qulubil mujrimina, haka muka shigar da wannan kiyayya ta wannan alqur'ani a zuciyar miyagun mutane, ba sa son wannan alqur'ani. Gashi gaskiya ne, haka yake kullum. Yanzu duk duniya kowa, duk wanda bai yarda alqur'ani littafin Allah ne ba a duniya, to bai yi karatu ba, bai yi karatun boko ba. Domin in ya yi karatun boko ya san wuyan karatu. A ce ga wani mutum an haife shi a wani garin da babu ilimi, sannan bai je tafiya ya tafi neman ilimi ba, bai yi bakon malami ya zo yana karantar da shi a gida ba, mutumin nan ko rubutu bai iya ba, haka ya rayu cikin jama'a ‘yan uwansa, sai da ya kai shekara 40 sai ce jama'a dukkan wanda ya iya rubutu ya zo, duk abin da na faɗa ya rubuta. Allah ya ce in gaya muku kaza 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 kaza, Allah ya ce in gaya muku kaza kaza, ni manzo ne daga Allah. Mutumin nan yayi ta ba da labarin tun ba halicci sama da ƙasa ba, yaya aka yi aka yi su, ya ba da wannan labari. Sannan mutumin nan ya ba da labarin yadda aka yi annabi Adam, ya aka gina shi, da aka gina shi ya aka yi da shi, me aka gaya wa mala'iku game da kawo shi duniya, me mala'iku suka ba da amsa, yaya Iblis ya ce, yaya aka yi aka yi masa mace, yaya aka yi aka yi shi aljanna, ya aka yi aka fito da shi aljanna, ya aka yi suka soma aihuwa nan duniya, da suka fara ganin matar ta ciki, me matar ta ce, ya aka yi aka soma mutuwa, ya aka yi da aka gawa farko. Mutumin nan ya ci gaba da ba da labarai, ya ba da labarai har aka iso kan annabawa. Annabi wane ya shekara kaza yana wahala, musamman annabi Nuhu sai da aka ce shekara 50,000 sannan aka saukar da ruwa. Bayan wannan ruwa aka kawo su adawa. Wannan mutum yana ba da labarin kowane annabi abin da ya faɗa da abin da aka faɗa masa. Da zamaninsa ya ƙare, an faɗi yadda aka halakar da kafiransa, aka tsayar da muminansa, har aka iso lokacin da za a haifi uwar annabi Isa alaihi salam, lokacin da matar Zakariya, lokacin da matar Imrana ta roƙi Allah ya bata ɗa namiji, sai Allah ya bata Maryamu ta zama ta mata. Duk wannan mutum na ba da labarai iri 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 har ya faɗi yadda ake ƙera ɗan adam cikin jinjiri, yadda ake ƙero cikin uwarsa. Da nasara yana mutane ƙarya, yana ce wai ɗan adam da biri ne ya ci gaba, gashin ya zube, wutsiyar ta cire, ya zama ɗan adam. Sai annabi ya faɗi yadda ake kera ɗan adam: wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, fa khalaqna al-alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata izaman, fa khalaqna al-izama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Likitoci suka auna suka ce yadda Muhammad ya faɗin na haka ake kera ɗan adam. Sannan ya ta ba da labarai iri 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 iri. Shi mutumin nan in ba Allah ne ya aiko shi, ina ya samu wannan karatu? Sai mutanen Makka suka ce to watakila ko aljanu ne suke kawo masa, ko shaidanu ne suke kawo masa. Allah ya ce a'a, ai kullum in zai buɗe baki ma sai ya zagi shaidan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai shaidanu mutanen ku ne, da ai da ku za su kawo wa irin wannan karatun tun da yake mutanen ku ne, ba shi za su kawo wa ba. To mutanen yanzu kuma ba abun faɗa dai yanzu kam, duk wanda ya zama kafiri ya ƙi annabi Muhammadu, ya ƙi Qur'ani, ya ƙi musulunci, ba abin da yake faɗa. Sai dai ce to yanzu in na zama musulmi ai na ɓata suna na kenan. Ba ka jin waɗansu mutane suna ke musulmi su ne terrorist, su ne ƴan ta'adda, ya zan ɓata suna na? To ko ce in na shiga musulunci dangi na za su kore ni, iyayen giji na za su kore ni, mu siyasa ta za ta kore ni, masu mulki na za su kore ni, abokai na za su ƙi ni. To iyaka abin da zai ce kenan, amma ya tabbata annabi Muhammadu gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne. Kwanan baya shugaban Amerika ya je masallacin musulmi ya ce shi ya tabbata musulunci addinin gaskiya ne, baya yin terrorist. Ashe su ma sun san gaskiya ne kenan. Kwanan bayan nan a rediyo muke ji shugaban Amerika ya je masallacin musulmi ya gaya musu kada ku yi tsammanin muna yaƙi da musulunci ne, mun tabbata musuluncin addinin gaskiya ne, addinin zaman lafiya ne.
Baya yin terrorist. To kenan ashe kowa da kowa in wuri ya yi ya matsu zai faɗi cewa addinin musulunci gaskiya ne. To addinin musulunci dai gaskiya ne. Kowa duk wanda bai yi shi ba to zai faɗi dalilin da yasa bai yi shi ba, waɗansu abubuwa ne daban, ba wai saboda rashin zamansa gaskiya ba. Duk duniya babu littafin da ya fi shekara 1400, amma duk garin da ka je sai ka same shi da yawa, sai Ƙur'ani shi kadai. Duk duniya babu littafin da ya kai shafi 700 ka samu yaro mai shekara 7 ya haddace shi da ka, sai Ƙur'ani shi kadai. Duk duniya ba littafin da mutumin da tun da aka haife shi bai taɓa yin firamare ba, ko nazare bai taɓa yi ba, balle firamare, balle sakandare, balle ya jami'a. Amma mutumin nan ne ya ba da shifta aka rubuta irin wannan littafi mai ban mamaki, Annabi Muhammadu kenan, bai taɓa yin karatu wurin kowa ba. To duk duniya ba irin wannan littafin sai Alqur'ani. To me za a ce kuma wannan in ba gaskiya ba? Gaskiya ne, sai dai in an ki saboda wasu dalilai. Dalilan kuwa na siyasa ne da abin duniya da neman zaman lafiya da dangi. Amma lallai kowa ya sa Alqur'ani gaskiya ne, ko wanda ba musulmi balle musulmi. Wannan hukunce hukunce duka ina aka samo su in ba Qur'anin ba? Tsare-tsaren da duk duniya take ne yanzu yawancin su duk a Qur'ani aka ɗauko su lokacin da mulkin Baghdad ya faɗi a koma ƙasashen Europe. Faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin. Da wani ba ajami ne ma muka turo shi ya karanta musu wannan Qur'ani mai fasaha mai balaga, ba za su yi imani da shi ba saboda kaddara ta riga ta wuce.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Haka muka shigar da wannan kiyayya na wannan Alqur'ani da wannan addini a zuciyoyin miyagun mutane. La yu'minuna bihi.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
La yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim. Ba za su yi imani da shi ba sai ran da suka ga azaba. Kowane kafiri ran da ya ga azaba zai ce ya laita na nuraddu, ya laita na nuraddu. Sai
هل نحن منظرون.
Wa yaqulu hal nahnu munzarun. Sai azabar ta zo ta sai su ce a dakata mana, a dakata mana, za mu yi imani, a dakata mana, za mu yi imani, a dakata mana, za mu yi imani.
أفبعذابنا يستعجلون.
Afa bi azabina yasta'jilun. Shin azabar mun ce suke gaggawan ta zo da sauri, suna ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdil lana hijaratan min as-sama'i abitina bi azabin alim wa yasta'jiluka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahum al-azab. Kullum suna ce mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqina. Kullum kana ce in mun kika Allah zai saukar da azaba, gashi mun kika din har yanzu shiru muna zaune lafiya. Yaushe za a kawo azaban ne? Yaushe za a kawo azaban ne? Don shekara 14 kurum me kuke gaggawa? Annabi ya zauna da shekara 13 a Makka, an koma shekara 1 a Madina, shekara ta biyu aka zo aka yaƙe su, aka karya gadon bayan su a Badar, aka saukar da azaba ɗin da suke gaggawanta.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Wato lokacin da suke cewa a dakata mana, a ƙara mana lokaci mu koma duniya, za mu yi ibada, za mu yi imani, a ƙara mana lokaci za mu koma. Allah ya ce bari in gaya maka, shi kafiri ko da zan ba lau yu'ammaru alfa sana wa ma huwa bi muzazi min al'azabi an yu'ammar, ko da an ƙara masa shekara 1000, to shekara 1000 nan za ta ƙare ya koma cikin azaba, bai ji daɗin shekara 1000 ba, bai yi komai a cikin ta ba, balle ɗan lokacin da yake nema ɗan ƙanƙani. Idan an je lahira za a ɗauki kafiri a yi tsome da shi sau ɗaya a cikin wuta, a tsoma shi a wuta a fidda shi tsomi ɗaya, sai ce ka taɓa jin daɗi ko tun da kake a duniya? Ce tun da yake a duniya bai taɓa jin daɗi ba, ya manta duk daɗin da ya jin nan. Idan an shigar da mumini aljanna sau ɗaya sai a ce tun da kake ka taɓa shan wahala? Sai ai ban taɓa shan wahala ba tun da nake. Saboda haka don Allah ɗan jin daɗi ɗan ƙanƙani kada jawo mutum azaba mara iyaka. Abin da ake faɗan nan fa da mu ake yi, mutane mu yi imani, mu yi ta sallah, mu yi ta karatun Qur'ani, mu yi ta istighfari, Mu yi ta salatin annabi, mu yi ta la ilaha, mu yi ta gyara zuciyoyinmu, mu gyara halayenmu da ayyukanmu, kada mu jawo kanmu bala'i a ɗan ƙanƙanin lokaci, mu ji daɗi ɗan ƙanƙanin lokaci, shi ma daɗi na gaure da tsoro da baƙin ciki. Komi aka baka a duniya yana gaure da tsoro da baƙin ciki, sai an je lahira ake samu Allah khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Saboda haka don Allah don annabi mu fuskanci Allah, mu gyara zuciyoyinmu, mu gyara halayenmu, mu gyara maganganunmu, mu gyara ayyukanmu, mu zauna lafiya da bayin Allah. Musulunci kenan, farkonsa Allahu akbar, ka ba Allah haƙƙinsa na girmamawa. Ƙarshen sallah assalamu alaikum, ka zauna lafiya da dukkan bayin Allah. To in ka samu wannan guda biyu, Allah ka girmama shi, ka bauta masa, ka kadaita shi, ka ba shi haƙƙinsa, bayinsa ka zauna lafiya da shi, kenan zaka je lahira lafiya. Wallahi ila daris salam. Fa bi azabina yasta'jilun afara'aita in mattanahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma gana ma kanu matta'un. Wai da ma a ƙara musu shekarun ma da yawa mana, thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan azabar da aka yi musu alƙawari tunda sun ki za a yi azabar dole dole a yi musu azaba tunda sun ki, har suna ce a kawo ta, a kawo ta. To in azabar ta zo, duk daɗin da suka ji ma a gani anhum bai wadatar da su da komai ba, sun mance.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Ma gani anhum ma kanu yumatta'un, duk daɗin da suka ji ran da azaba ta zo sai su mance, sai su zama ba su taɓa jin wani daɗi ba. Ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Tunda muke, in ji Allah yana gaya wa annabi, ban taɓa halakar da gari kawai hakan nan ba sai na aiko manzo ya zo ya yi gargaɗi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Sai na aiko manzo ya zo ya yi bayanin aika, ya faɗi abin da za a yi na dole, ya faɗi abin da za a bari na dole, ya faɗi abin da za a yi na ana so, ya faɗi abin da wanda za a bari akan ba a so, zai faɗi mubahi, zai faɗi komai da komai, haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah, yayi bayani. In an yarda an samu zaman lafiya, idan ba yarda ba ya ce to lalle fa akwai azaba, in ba ku yarda ba akwai azaba, ya ba su tsoro, ya ba su tsoro, kullum sai an yi haka. Sannan idan gargaɗin bai amfani ba sai in kawo halaka, in halakar da kafirai, in tsayar da muminai. Amma arakna min qaryatin illa laha munzir zikre.
ذكرى وما كنا ظالمين.
A sai sun zo sun yi zikira, sun yi wa'azi, sun yi gargaɗi. Wa ma kunna zalimina, ni ba na zalunci in aiko da azaba kurum mutane ba san hawa haka, ba su san hawa ba, ba san sauka ba, musu azaba. A'a, sai na aiko manzanni sun zo sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, ba da lokaci ai ta gargaɗi, ai ta gargaɗi, in ba da lokaci sai an zo bakar magana tukuna, kawo azaban mu in gaskiya kake, kawo azaban mu in gaskiya kake, kawo azaban. To in an yi haka kam to azaba za ta zo.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. Wato suna gaya masa kahinun wani lokaci, sha'irun wani lokaci, sahirun wani lokaci, majnunun. To suna cewa to wannan abin nasa watakila aljanu ne ko shaidanu ne suke kawo masa. Allah ce ko kusa, amma tanzal bi shayatin wa yanbaghi lahum ma yastati'una. Ko kusa, ai shaidanu shi mai kin su ne. Kullum ma in zai koyar da karatun sai ya faɗa mutum ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yaya wanda ai shaidanu kayan ku ne, da shaidanu suke kawo ai wajen ku za su kawo, domin ku ne waliyansu, waliyan shaidan, da ku za su kawo wa. Ko kusa wannan alqur'ani bai kamata ma a ce yana kusa da shaidan ba, balle shaidan ya kawo shi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma tanazzalat bi shayadinu, ba shaidanu suka saukar da wannan alqur'ani ba kamar yadda suke saukar wa bokaye maganganu. Wa ma baghilan bai dace da su ba, wa ma sadiuna kuma za su iya ba. An riga an rufe sama tun lokacin da za a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka rufe shaidanu ba sa hawan sama. Zamanin da suna hawan juna su aljanu ko su in ka zo ka ce shaidanu, domin Allah ya kasa mutanensa kashi uku. Akwai jikkuna irin na ‘yan adam wanda ba sa sabon Allah, to sai aka yi musu wasu jikkuna ɓoyayyu tare da su, Suka zama abokansu. Wannan jikuna ana kiransu annabawa, wannan jikuna ɓoyayyu ana kiransu mala'iku, wurin zaman su ɗaya. To can ƙasa kuma sai aka wasu jikuna kafirai gaba ɗaya, ba musulmi cikinsu. Kamar yadda wannan ba kafiri ba mai sabo cikinsu, to sai aka wasu kuma kafirai ne zalla, ba mai bautan Allah cikinsu. Sai aka kawo jikkuna ɓoyayyu aka haɗa su da su, suka zama abokan zaman su, suna kiransu shedanu. To tsakanin wannan da wannan sai aka wasu mutane gaurayayyu. Mutane kamar yadda ka gan mu nan, mu musulmi ne, akwai munafukai a cikin mu, akwai kafirai, akwai garma garma. To su ma aljannu haka suke, wa inna minna salihuna wa minna duna zalika. Sai aka gauraya mu, ga jiki bayyananne, ga jiki boyayye, wannan garma garma, wannan ma garma garma. Amma na sama na mala'iku gabaki ɗaya la ya'suna Allah amarahum, kamar abokan zaman su annabawa. Shaidanu kuma ko kaɗan ba ruwansu da addini, ba ruwansu da Allah, kamar yadda kafirai abokan zaman su ba ruwansu da addini, ba ruwansu da Allah. Ta tsakiyar ne ake samun garma garma, ko waɗanne da irin mutanen su.
إنهم عن السمع لمعزولون.
Innahum an sami lama'zulun, ai an riga an tube su daga barin hawa sama. Da suna hawa sama ne, wa inna kunna naqudu minha maq'ida lis-sam'i wa man yastami ila najid lahu shihaban rasada wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada wa inna minna salihuna minna duna zalik kunna tara'iqa qirada. To suna hawa, in sun hau sama, idan Ubangiji ya kaddara wani abu, to sai mala'iku su ji abin kamar ƙarfe ake ja, sai su ji tsoro hatta za su ji an qulun qalu ma za qala rabbuhum qalu al-haq. To sai mala'iku ce wani abu ne Allah ya faɗa, wani abu ne Allah ya faɗa, sai ce eh ga abin da Allah ya faɗa. To da yake mala'iku jikunan su a ɓoye suke kamar jikunan su aljannu, to sai aljannu sai su ji, in sun ji sai su jefa wa shedanu, shedanu su kawo bokaye. To in su samu kalima ɗaya sai su kawo ƙarya 100 su haɗa da ita. To da shi ake yin bokanci, da shi ake yin sihiri. Saboda haka tun daga Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam tube su daga wannan aiki, su ba sa zuwa sama. Wa man yastami la yajid lahu shihaban rasadan. Bismillah.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. يا رسول الله, kamar yadda ka jin nan dai, kai ne shugaban dukkan talikai, duk abin da za a faɗa talikai to kai ne za a faɗa maka. Kamar yadda masu haraji in suna karɓan haraji, zamanin da ake karɓan haraji, kowane hakimi shi zai kawo harajinsa. To duk hakimin da harajinsa ya yi baya, sai ce harajin kowa ya ƙare, sauran na galadima ko sauran na madaki. Alhali ko ba harajin madaki ake tambaya ba, na jama'ar madaki. To saboda haka in za a yi magana da halitta, to sai a yi magana da shugaban halitta. Allah yana so ya ce mana fala tad'u ma Allah ilahan akhara, kada ku yadda ku riƙi wani Allah in ba Allah nan na gaskiya ba. To sai a fuskantar da magana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fala tad'u ma Allah ilahan akhara, ya kai dan adam, kada ka bauta wani Allah banda Allah guda ɗayan nan. Zaka ji wannan a bakin shugaban talikai manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fatakuna min mu'azzabina, balle ka zama daga cikin wanda aka yi musu azaba. Domin duk wanda ya bauta wani Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk laifin da dan adam musulmi yayi, in ba tsafi ba ne, ko ya mutu bai tuba ba, ana kaunan can lahira Allah zai masa gafara da wasu dalilai. Amma in ya mutu yana tsafi bai tuba ba, to babu sauran gafara. To saboda haka ne ake gaya mana fala taquma la ilahan akhara fatakuna min al-mu'azzabin, balle ka zo daga cikin waɗanda aka yi musu azaba. Kamar yadda muka yi bayani jiya dai, shi musuluncin hawa uku ne. Akwai Islam wanda yake muƙabala da kafirci. Duk wanda baya cikin wannan musulunci to yana cikin kafirci ne. Shi da ya ake masa magana ya ji tsoron Allah, sai ce wattaqun naral lati uiddat lil kafirina. Kuma za a ce wala illa andadan, kada ki yadda ya bauta wa dodanni. To idan mutum ya kai hawa na biyu, iman kenan, to ba za a gaya masa fala illa andadan, ba za a masa magana gumaka ba, sai ce fala tad'u ma Allah ahadan, fala tad'u ma Allah ahadan.
Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Wato kada ka dogara da kowa sai Allah. Kada ka tube mulkin Allah ka ba wani, wane ne, wane mu ne yake mini kaza, wane mu ne, Allah ne yake maka. Kar ka yadda ka hada wa Allah wani. Anan imaninsa yana nan, musuluncinsa yana nan, amma ya dogara da wani. To dogara da wani nan bai raba shi da musulunci, yana raba shi da cikakken imani ne. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. In ya kai maqamul ihsani kuma za a raba shi da komi. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, ka rabu da komi ka kama Allah shi kadai. Saboda haka, fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, ya kai dan adam, fatakuna min mu'azzabina, balle ka zama daga cikin waɗanda aka yi musu azaba.
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Wa anzir ashirataka al-aqrabin, tunda an fara da shi an ce kada yadda ya bauta wani sai Allah shi kadai, ana nufin al'umma gaba ɗaya kenan. To ga yadda zaka soma aikin. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka fara yin gargaɗi wa danginka mafiya kusaci da kai. To rannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kira danginsa kamar mutum 40, in ji Sayyidina Ali, ko mutum 40 ko 41. Yace in sun yi ba za su fi 40 ba dai, in sun fi 40 ba dai, ba za su fi 41 ba, in sun kasa ko ba za su kasa fiye da ɗaya ba. Aka yi abinci, aka kira su, to sai aka gaya musu aika. Daga nan sai kuma manzo Allah ya sake hawa Safa, yana ce, ya Bani Abdul Muttalib, ya Bani Hashim, ya ta kiran danginsa, ya ta kiran danginsa, ya Abbas amma Muhammadin, ya Safiyatu ammata Muhammadin, ya Fadima binta Muhammadin. Sai ya ta cewa to kowa ya tsaya ya kwaci kansa da kansa, ya yi imani, kar ya yi tsammanin ni zan ƙwace shi. Abinda wasu mutane wanda ba su da rabo a cikin sanin Allah da annabi da imani suke cewa, ai annabi ya ce, ya Fadimatu bintu Muhammad la ughni anki min Allah shay'an, ya Safiyatu bintu Muhammad la ammata Muhammad la ughni anki min Allah shay'an, ya Abbas amma Muhammad la ughni anka min Allah shay'an. Wai suna hujja da shi, wai annabi ai ya gaya wa ƴarsa ma ba zai iya mata komai ba, ya gaya wa babarsa ba zai iya mata komai ba, ya gaya baffansa ba zai iya masa komai ba. To Allah ya ce ya kira su ya musu gargaɗi, so kake ya bari ya sabi Allah? Ya ce shi kenan, ke ƴata ce, ki zauna, ko baki sallah ba, ba komi, ni annabin Allah ne, zan shigar da wani su ma aljanna, balle ke, ki zauna ki huta. Bayan Allah ya ce anzir ashirataka, haka zai yi? Ke baba ta, kwanta ki huta, ba abin da ya same ki, ni iya annabin Allah shugaban talikai, haka zai fara? Ya baffa na Abbas, kwanta ka huta, ba sai ka yi sallah ba, ni ne annabin Allah shugaban bayin Allah, zan saka aljanna, haka zai fara? Bayan Allah ce wa anzir ashirataka laqrabin, danginka mafiya kusa su za ka fara yi wa gargaɗi. To in bai fara yi wa Fadima da babarsa da baffansa Abbas ba, su waye zai fara yi wa wannan gargaɗi in ba waɗannan ba? In bai yi ba, ai bai isar da aikan Allah ba kuwa. Kuma an masa shaida ya isar da dukkan aikan Allah gaba ɗaya. Duk wanda yake hujja da irin waɗannan ba shi da rabo cikin sanin Allah da annabi. Annabi zai saba wa Allah bayan Allah ce yayi gargaɗi wa dangin mafiya kusa? Wa anzir ashirataka al-aqrabin waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Kuma kai sassauci, kai sassauci wa mutanen da suke binka, kai mu'amala da su a cikin hankali. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik, fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Allah ya yi ka mai kyakkyawan hali, wa innaka la ala khuluqin azim. To irin wannan hali naka haka za ka yi wa mutanenka. Ko da nace kai gargaɗi, ka san mutum gargaɗi yayi gargaɗi, zuciyarsa za ta yi zafi. To in zuciyarka ta yi zafi ɗin nan, har mutanenka in dai zuciya ba ta riga ta yi sanyi ba, a lokacin za ka musu magana sai mai zafi ya taba su. To amma muminai kam kai musu magana irin na halin naka, wa innaka la ala khuluqin azim, ka sassauta musu, kai musu sassauci. Waqfid janahaka liman ittaba'aka, a wurin waɗanda suka bi ka, minal mu'minina, su kan kai musu da sauƙi kamar yadda ka saba. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da saukin hali. Wata rana wani balarabe ya zo ya tadda Annabi yana wa'azi yana isar da aikan Allah, sai boli ya kama shi, sai ya ga bai kamata ya fitsari cikin mutane ba, sai ya zaga ya shiga masallaci. Ya tsuguna zai sallah, sai aka tashi wa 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 wa. Annabi ce la, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi yayi bawalin sa ya gama. Ariqu ala bawlihi sajlan min ma'in aw zanuwan min ma'in, inna ma bu'istum muyassirina wa lam tu'asu mu'assirina. Da Allah ku riƙa sauƙe wa mutane, kar ku tsananta. Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sauwaƙe kada ku tsananta. Ku riƙa yi wa mutane albishir na jawo hankali, kar ku riƙa musu na kore su. Ya wuce in ya fitsari ya gaba, ku ɗauki ruwa a guga ku zuba fitsarin, shi kenan sai me? Idan ya koma garin su ya ce ko fitsari muna hanawa fa. To haka halin manzon Allah ke, yana da sauƙin hali sallallahu alaihi wasallam.
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Fa in asauka fa qul inni bari'un mimma ta'malun. In ka isar da aika kai gargaɗi, idan mutane suka ce ba ruwansu ba su yadda ba, fa in asauka, in suka ki maganar ka, fa kul, ka gaya musu, inni bari'un mimma ta'malun, to ni dai ba ruwana da ku, ba ruwana da aikin ku, Allah ya gani na isar da aika. Kamar yadda Annabi Ibrahim yake ce inni bura'u minkum ma ta'budun billahi kafarna bikum bada bainana bainakum al-adawatu wal baghdha'u.
فتوكل على العزيز الرحيم.
Fatawakkal ala al-aziz rahim. Ya Rasulullah, kai haƙuri ka dogara da Allah. A cikin wannan kissoshi kullum ina gaya maka wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Allah ɗin nan mai izza, mai ƙarfi, mai karya kafirai, mai jin tausayin mu, mai to yana tare da kai kullum. Allah yana tare da kai ya Rasulullahi. Fatawakkal, ka dogara alal azizir rahimi, akan mai mabuwayi mai ƙarfin karya kafirai ɗin nan, ar-rahim, mai jin tausayin mu nan, ka dogara da shi ya Rasulullahi, ina tare da kai.
Wani zane ya ka samu an rubuta Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim a jiki, shi ne mai shi yana kakuri ga suna ake so wa mutane bayanin wannan zani.
Wato Wannan a nemi kamfanin a yi musu magana su daina yin haka. In ba haka ba a yi ƙararsu a ce suna wulakantar da addinin musulmi. A yi ƙarar kamfanin a ce suna wulakantar da addinin musulmi. Ga shi nan Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi Allahu Akbar. To lallai ne a yi magana. Eh?
Cote d'Ivoire.
Na?
Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
To lallai a yi musu magana. A yi musu magana kar a idan wata ƙasa ce wanda yake kawo turamin da atamfa daga nan ƙasar, a yi masa magana a ce in ya kawo za mu yi ƙara, yana wulakantar da addinin mu in daga wata ƙasa ake kawowa. To. Sai mene ne?
Aka Allah sai tambaya ne.
To.
Kuma gona ya aiko da zakar kuɗi a cikin mota, sai mun ƙirga za mu sanar da jama'a ko ne.
To Allah saka da
Amin. Kuma an kawo mana sadakar lasifika masallaci.
To mun gode, Allah saka da
Sai kuma samarin makiyara suna tambaya akan makalla ko ya halatta a sa limami wanda yake fajiri ne kuma yana yin cacan fu, yana alfasha, kuma bayan ga malamai, ya halatta a sa shi?
Limami ana so a zaɓi wani mutum ne mai ɗan kamanta halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana so a zaɓi limami mai ɗan kamanta halayen manzon Allah na kamala, domin shine shugaban limamai. Amma in aka tabbatar da limami fajiri ne, fasiki ne, ba dai kazafi za a yi masa ya ce yana kaza yana kaza ba, abin da aka gani yana yi dai na zubar da mutuncin addini, to ba za a masu ikon wurin sai su kau da shi su kawo wani mai dama dama.
Kuma suna so a musu bayani akan sharuɗan limanci, yadda za a yi mutum ya zama liman.
Liman dai na farko, liman ya zama musulmi, ya zama balagagge, ya zama mai hankali, ya zama namiji. To in ya zama haka, ya san wani abu na karatun Qur'ani, Fatiha ta fita lafiya lau, a samu surorin da za a dora akan Fatiha. Sannan a samu limami ya iya yadda ake wankan janaba, yadda ake alwala, ya san farillar sallah, yadda yake cika farillai, ya san abubuwan da suke bata sallah. Idan ya san wannan, to shikenan ya zama limami.
Sai kuma tambaya ce akan Allah menene
Kuma a samu yana da halaye na gargari wanda za a yi koyi da su, ba halayen banza ba.
Sai tambaya Ina tsammanin je wannan akan zihari ne.
Na kamewa.
Wani idan mutum ya ce wa matarsa in na kwanta da ke kamar na kwanta da mahaifiyata, Yaya hukuncin wannan mutum?
Wanda ya faɗi haka ya yi zihari kenan, ba zai ƙara kwanciya da matar tasa ba sai ya yi azumi wata 2 ko ya ciyar da miskinai 60 ko ya ‘yantar da bawa ko baiwa.
Na sai tambaya na ƙarshe na cewa wai Yana so ya san menene hukuncin yaran da ba yaran musulmai ba ne a lahira, shin aljanna za a sa su ko wuta?
Zihari kenan. Akwai khilafa tsakanin malamai, waɗansu sun ce aljanna za a sa tun da yake ba su sabi Allah ba, waɗansu kuma sun ce in an tashe su za a nuna musu cewa su shiga wuta, idan sun ƙi shiga wuta sai a ce to sun zaɓi Allah, sai a haɗa su da ƴaƴansu, a haɗa su da iyayensu. Amma akwai khilafa, amma mu'minai kam babu khilafa, wallazina amanu wattaba'u zurriyatun bi imanin alhaqna bihim zurriyatun. To waɗancan kuma saboda ayoyin wala taziru waziratun wizra ukhra, irin su ne suke ba da daman cewa su ba za a musu azaba ba.
Sai tambaya na ƙarshe ce shi yana yin sallan tarawihi, salatu tasbihi, to amma kuma idan ya tahiya a nan ma zai yi tasbihin ne ko kuwa kafin ya ce ya zai tasbihin ko kuwa ba a yi samsam a tahiya?
A ai kowane canji mai salatu tasbihi yayi sai yayi tasbihin nan guda 10. In ya karanta Fatiha da sura 15, in ya ruku'u bayan yayi tasbihin ruku'u sai ya 10, in ya dago daga ruku'u ya 10, in ya sujada bayan tasbihin sujada ya 10, in ya dago daga tasbihi ya zauna kamun ya koma sujada ta biyu sai ya karanta 10, in ya koma sujada ta biyu idan ya yi tasbihin sujada sai ya guda 10, in zai taso sai ya dafe ba zai miƙe ba sai ya yi 10 sannan ya miƙe, in ko ya mance ya miƙe to sai ya guda 10 kafin karanta Fatiha da sura ya kawo 15.
Sai wannan da yake cewa ya yi sahur ne, yana ƙara sahur ana kiran sallar a salatu, ya sahur da shi yayi?
A tun da yake ya ƙare sahur kenan aka yi as-salatu, ba sai da aka ƙare as-salatu yayi sahur ba yayi.
Alhamdulillah. Ya bata ake neman sa ake cikin ne a masallaci.
Wannan su. To alhamdulillah an gaishe. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu musulmin Najeriya Allah ya mu fahimci juna mu zauna lafiya. Mu da makwabtan mu da musulmi Allah ya mu fahimci juna mu zauna lafiya. Allah saukar da albarka da alheri cikin Najeriya. Albarkar wannan wata duk inda musulmi yake Allah ya kiyaye shi, Allah ya taimake shi. Makiyan mu kuma Allah ya karya su, masu neman karya musulunci Allah ya karya su, masu taimakon musulunci Allah ya taimake su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatunmu da mu da su gaba ke da abin da muke so Allah ya ba mu, abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ji mu jin iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu malamanmu. Allah ya saka shi mu da Allah ji kan musulmi maza da mata rayu da matattu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.